Mafi ƙarfin makamin da zaka yi amfani da shi ka yaƙi irin waɗannan, to kayi wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. In dai ka samu dama kayi wannan, to zaka wato fuskanci abin da sirrin yake da shi na ƙarfi da power. Ƙarfin makamin da zaka yi amfani da shi don kawar da duk wani mugun shaiɗani a cikin rayuwarka, sawa'an namijin dare da ake cewa wato aljinnul ashiq, ko kuma khadimi ne na sihiri. Khadimi na sihiri, kun san duk sihiri in an yi aljanu ne, in dai yayi to aljanu ne suke aiwatar da abun. To su wannan aljanun da suke aiwatar da sihiri, in aka wa mutum haukatawa ne, sa masa rashin lafiya ne, a'a lafiyarsa ƙalau amma dai za a canza mai tunani ne ya daina tunani mai kyau, ko ma dai menene, to ana kiran wannan aljanin khadimus sihir, haka suke cewa. So irinsa ne wanda malamai in sun faɗe suke ce masa alla'in, khadimus sihir alla'in, aljani mai hidimar sihiri wanda yake la'antaccen Allah. To da shauran dukkan nau'o'in jinnu wanda suke wato al'arwah al-mu'dhiya, wato rawuka wanda suke masu cutarwa, masu cutar da mutum, masu lalata masa rayuwa, ko mace ko namiji. To mafi ƙarfin makamin da zaka yi amfani da shi ka yaƙi irin waɗannan, to kayi wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. In dai ka samu dama kayi wannan, to zaka wato fuskanci abin da sirrin yake da shi na ƙarfi da power. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To wannan aikin alwala zaka yi, in kai alwala sai kai nafila raka'a biyu. Idan kai nafila raka'a biyu da niyyar biyan buƙatar nan taka da yaye damuwarka, to bayan ka idar sai ka zauna inda kai nafilan nan, kar ka tashi, kuma kar ka canza kallon inda kake kallo, ma'ana alƙibla da kake kallo kar ka canza zama, ya zama alƙiblar kake kallo. Sai kai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati ƙafa 51 bayan kowane irin siga, ko da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ne. Bayan nan sai ka karanta suratul Fatiha ƙafa uku, sai ka karanta Ar-Rahman ƙafa ɗaya, suratul Rahman kenan gaba ɗayanta ƙafa ɗaya. Sai suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun minal jinni ƙafa ɗaya. Sai suratul Ma'arij, ina ga sa'ala sa'ilun kenan, bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij, sa'ala sa'ilun ita sai a karanta ƙafa ɗaya. Sai a karanta zuciyar Qur'ani ƙafa ɗaya, wato suratu Yasin kenan. Sai a karanta al-haqqa mal haqqa wa ma adraka mal haqqa zuwa ƙarshe, ita ma ƙafa ɗaya. Sai a karanta ayatul kursi ƙafa uku. Sai a karanta al-qari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya. Sai a karanta suratul Dukhan, Hamim kenan, Hamim, suratul Dukhan, sai a karanta ƙafa ɗaya. Sai a karanta suratul Nur ƙafa ɗaya, ina ga tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi liyakuna lil alamin nadhira, suratul Nur ƙafa ɗaya. Sai a karanta suratu Yusuf gaba ɗayanta ita ma ƙafa ɗaya. Sai a karanta suratu Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid ko bal ajibu, ita ma sai a karanta suratu Qaf ƙafa ɗaya. Wannan duk da zaka karanta a ruwa zaka kawo gaban ka ka karanta shi kana tofawa. Bayan ka gama karantawa duk a ruwan, to shikenan abin da zaka yi amfani da shi shikenan, sai ka kasa shi haka, sai ka tsiyayi wani sai ka sha, sai ka tsiyayi wani sai ka yi wanka da shi, amma ba a cikin banɗaki ba. Sannan gidan da kake rayuwa sai ka tsiyayi wani sai ka yayyafa a bangwayen ɗakin, ma'ana gabar da kusurwa ta da haka, kusurwoyi dai. Ɗaki yana da kusurwa huɗu, four corner ko, to sai ka je wannan zawiyoyin ka wawwatsa. Haka ake yin aikin. Lokacin da kake watsawa zaka dinga bismillahi wa bisirri quwwatiha wa azamatiha astaghiithu billahi, haka zaka dinga faɗa lokacin da kake wawwatsa ruwan. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.